Yau a mana afuwa makaranta qul huwallahu kafa uku da bismillah. Malam Daud a haɗe ina jin yau kwana 3 daidai. To sai ya zama mu yi addu'a Allah ta'ala ya masa rahama, ya girmama masaukinsa. Kuma lokacin rasuwarsa yana aji yana karantarwa fa abin ya faru. Lafiya lafiya yana aji yana karantar da ɗalibai gaban ƴan uwanmu ahli sunna, yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Suka ce wannan kalmar ita yake ta faɗa har ya daina magana. Su da kansu suka ce ya cika da kalmar shahada. Ta gefen ƴan uwan kuwa wasu ma kuka suke, kawai mutumin nan da haƙuri yake, kamar yadda wai sun cuce shi amma ya ƙyale su.
Ni ma na san shi sosai saboda na zauna a Haɗeja wajen shekara 18.
An lura? Aha. Mutum ne da mai kau da kai, mai duk abin da za a zai ce kawai ba shiru.
Da haƙuri.
Ko wani da muka waya da shi ya ce kai wannan ba Allah ya eba abubuwa a Haɗejan nan, Allah ya hutar da shi, ya sha abubuwa. Ka san da yanayin aka ce mutum ya haɗu da jarabawa, domin Malam Kanawi ko a Kano baya ko to dubi shi kansa Malam Turu da ya zo, da lokacin da ya zo Kano nan Malam Turu bai da farin gashi a bakin gashin da wuluk yake, amma dubi yadda ka gani kana suka fara rawa a kafaɗinsa, wani ɓanda masu jan gemu ma ya gani da nuna yatsa. To Malam Daudu kenan. To Allah ta'ala mu ma ya taimake mu mu cika da kalmar shahada, alfarma annabi da iyalan gidan tsarkaka. Wanda ya mutu yana masoyin Ahlul ya mutu shahidi, balantane yana wakilin mataimakin Imamul Mahdi ajalallah ta'ala farjahu ash-sharif. Kuma Allah ta'ala ya kaddara masa raja'a in yana so. Dan na lura da dama daga cikin wasu ɗan uwa su raja'an nan ma baya su da Najeriya nan. Na lura da daman gaske daga cikin wasu, don ko ga ko Sayyid Ahmad lokacin da yake wani jawabi ko yake cewa ya ji ana batun wai in mutum ya shahada ya yi raja'a. Ce kai mu raja'an nan ma kawai eh, amma malama take cewa kana ba za ka dawo ba kenan. Ko ba ka lura ba? To na lura Najeriya nan tana ba mutane tsoro. Wanda ya ga shi ya tafi raja'an ma dai kai ba ma sai an yi ba, kawai a haƙura da Najeriya nan. Ba dan ma dai sai yana nan ba, ai ko tunanin da ma an daina. To dan matsala sun dinga tunanin ya sai yake, ya kaza kaza. A gani wani shahidi da yake cewa lokacin ana struggle, sai shi ke cewa a gaya mutanen nan Abuja struggle da Allah na annabi su taimake mu su ɗori bisa tarbiyya ta tsantsenin haram da kiyaye makarimul akhlaq irin yadda sai ya koyar da mu. Kullum muna zuwa muna tsara abin da ya kamata a yi, amma suna lalata mana. Shahidi fa a struggle ya ce kullum muna zuwa muna tsara, amma fa wasu suna lalata mana. A gaya masa su yi haƙuri su kula da tarbiyya irin wanda sai ya ɗora ma kai, a daina cin amana sai a tarbiyya ta ƙashin kanmu da akhlaq tsakaninmu da mutane. Shahidi fa ashe suna zuwa zina. To inda ba dan da sai a wannan duniya ba, ko labarin su ma ka taɓa ji. Kuma lokacin Hizbullah ba su da kan Isra'ila suke cewa su Hizbullah suna ba su tsoro. Daga kabari ba suke ganin mutane suna fitowa su kawo musu hari kuma su koma. To yaya za ka yi rigima da na lahira? Eh, to irin wayannan abubuwan to na lura da daman gaske wani in ka ce masa ma Allah ya sa yi raja, kila ma Dauda kai ya ce ba amin ba. To mu dai muna faman Allah ta'ala ya sa su yi raja sai su zo dai a ƙara dai ƙarasa aiki tare da su. Amma dai wani in ya je lahira nan bai ga abubuwa ya ce shi raja, amma in ka ce Allah ya sa ya ce ba amin ba, ko baka lura ba, saboda an sha wuya. Ga dai mutane shaida suke su kan a Najeriya yan wasu ji a sha wuya, ko baka lura ba. To Allah ta'ala mutuwarsa ma ta zama hutu. Duk wanda ya cika da kalmar shahada, in kai shakka akan cewa ya dace, to sai dai in munafunci kuma, ko baka lura ba. Kuma kai in kai masa shakka akan dacewarsa, to kai kuma ba za ka samu wannan ba. In mutuwar ta zo, mutum ya cika da kalmar shahada kuma ka bi shi da wani abu na daban, to in ta zo kai fa kana da matsala. Allah ya raba mu da ita. To mu karanta qul huwallahu kafa uku da bismillah, Allah ya kai masa ita a matsayin saukar Qur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad. Mu ƙara karanta qul huwallahu kafa uku da bismillah, Allah ya karɓa mana ita a matsayin saukar Qur'ani, ya sa a mizanin su sayyid, ya ƙara musu lafiya da ɗaukaka, kuma Allah ta'ala ya ba su haƙuri akan wannan rashi da aka yi musu. Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu kafa uku da bismillah, a kawo kanmu Allah madaukakin sarki ya ba mu dace irin yanda ya bai ƴan uwanmu shahidai.
Da muwaluna wanda suke tafiya, Allah ta'ala yake sa annabi da iyalansa su tarbe su. Mu ma Allah ya ba mu irin wannan ƙarshe alfarma annabi da iyalansa. Bismillahir rahmanir rahim. Fatiha da inna anzalnahu. Allah, wannan mawuyacin hali da ake ciki a Najeriya, musamman dai abin da ake fama da shi na rashin abin rufin asirin rayuwa, kuma mu Allah ka san almajiran malam Zakzaki ne, mu ba ma son bara, ba ma son kaskantar da kai a wajen wani. To Allah ka mai da mu masu bayarwa, ba wa'anda za mu je mu miƙa hannu mu ce a rinƙa ba mu ba. Allah ka yi mana luɗufinka na muka gane Allahu latifun li ibadihi. To Allah ka mana liɗifi, ka zama mana barun a gare mu alfarman malam Zakzaki. Allah ka yalwata arziki ƴan uwa, Allah kuma ka hana ƴan uwa rowa ta gefen abin da ya shafi haƙƙin shuhada'u da duk wani mai haƙƙi da ya kamata. Allah ta'ala a tallaba mana, a yi mana liɗifi. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta alaihim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna anzalna fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadr. Lailatul qadri khairun min alfi shahr. Tanazzalu malaikatu war ruhu fiha bi idhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matla'il fajr. Da makaranta kuma ayatul kursi. Allah madaukakin sarki ya ƙara wa sai lafiya da ɗaukaka da nasara, ya sa nasarar mu cikin nasarar sayyid, kariyar mu cikin kariyar sayyid, ya kare mu daga sharrin zamani da abin da zamani ya kunsa. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahir rahmanir rahim. La ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal aliyyul azim. La ikraha fid din qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy faman yakfur bit-taghut wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa la infisama laha wallahu samii'un alim. Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum min an-nur ila adh-dhulumati ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qisti la ilaha illa huwal azizul hakim. Inna ad-dina inda Allahi al-islam wa makhtalafa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahum al-ilmu baghyan bainahum fa inna Allaha sari'ul hisab. Walillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka man tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha bi yadikal khayru innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma ghfirhu warhamhu warhamna ba'dahu. Allahumma ghfirhu warhamhu warhamna ba'dahu. Allahumma ghfirhu warhamhu warhamna ba'dahu. Allahumma اغسله بالماء والثلج ونقه من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس بحق محمد صلى الله عليه وآله. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم أجل فرج غيبة الإخوان المفقودين بحق محمد وآله الأطهار. اللهم خلص مولانا زكزكي وأنصاره من كيد الظالمين وأهلك رئيس نيجيريا جنرال بخاري وابن مجنون ناصر الرفاعي وقائد جيش نيجيريا تكر يوسف برتي وكل من يساعدهم في إيذاء مولانا زكزكي وأمته ولو بشطر كلمة. اللهم إنهم قد ظلمونا فخذهم أخذ عزيز مقتدر وأحلل بهم غضبك وعذابك إلى لك رب العالمين إنك على كل شيء قدير. اللهم أنت ولي نعمتنا والقادر على طلبتنا تعلم حاجاتنا وحاجات من أوصانا بالدعاء. نسألك بك محمد وعلي وفاطمة والحسن والحسين لما قضيتها لنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.